Asiran shugabannin Najeriya sai daɗa ƙara tonuwa suke daga lokacin da aka kashe Sarkin Gobir, wanda a yanzu haka wanda ake zargi da hannu da kuma ruwa da tsaki a dangane da kisan Sarkin Gobir, ma'ana dai Honorable Aminu Boza. Lallai babu shakka Honorable Aminu Boza ya fito ya yi magana yadda yake fara kare kansa haɗe da gogawa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu kashin kaji, a dangane da cewa dama ya daɗe yana kira ga gwamnatin Bola Ahmed Tinubu da cewa ta ɗau mataki ba tun yanzu ba, wanda kuma dama ya san 'yan ta'addan za su yi mai sharri. Ya ƙaryata alhakin da aka ɗora mai na kisan a Sarkin Gobir ɗin da aka yi, wanda kuma a yanzu haka ita kanta gwamnatin Bola Ahmed Tinubu take da ruwa da tsaki a dangane da al'amarin da ya shafi Aminu Bozan, ta yadda ya tona asirin waɗansu daga cikin shugabanni. Lalle babu shakka akwai lauje cikin naɗi a yanzu haka a cikin ƙasa Najeriya akan wannan kisa da aka yi na Sarkin Gobir, wanda kuma ake tunanin cewa rigimar za ta iya haɗawa har da Nijar, duba da yanayin yadda sarkin ya kasance yana da ruwa da tsaki da ƙasar ta Nijar. To kafin dai mu je cikin labaran, ku fara biyo mu da subscribers haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa, Jakadiyar Arewa TV, wanda kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran. Hakika yanzu yanzu Honorable Aminu Boza ya fito ya yi bayani a dangane da zargin da ake mai na kisan shi kansa mai martaba Sarkin Gobir da aka yi, wanda 'yan ta'adda suka ɗau waya suka yi kira a gaban ɗansa, wato dai ɗansa Kabiru, wanda ya tabbatar da cewa hakikanin gaskiya tabbas Honorable Aminu Boza yana da hannu a dangane da kisan da aka yi wa mahaifin nasa, duba da yanayin yadda a gabansa dai 'yan ta'addan suka kira waya, wanda kuma ya tabbatar da cewa Honorable Aminu Boza ɗin suka kira, haɗe da bayyana cewa ya ba su naira miliyan 5 a kan su garkuwa da shi kansa a Sarkin Gobir ɗin. Lalle babu shakka ba shi da mafita akan wannan magana. Duba da yanayin yanda yaron nasa Kabiru ya fito yake bayyana wa'annan maganganu a idon duniya, to fa lalle babu shakka daga lokacin duniya take so ta ji gaskiya ta al'amari, wanda daga lokacin aka fara shiga yanayin yanda za a tattauna da shi kansa a Honorable Aminu Boza ɗin, wanda a yanzu haka ya bayyana waɗansu mashimman maganganu a dangane da abun da ya shafi tsaron ƙasa Najeriya baki ɗaya, da ma kuma maudu'in wannan magana da ake kai yanzu haka, ma'ana dai na cewar an bashi ya bada kuɗaɗe akan a yi kidnapping ɗin shi kansa mai martaba Sarkin Gobir ɗin marigayi. Lalle babu shakka ya bayyana cewa ba wai iya wannan matsalar ba ce, lalle abin da suke faruwa a ƙasa Najeriya matsalolin suna da yawa wanda ba za su irgu ba. Ya ce na fari dai tun lokacin da aka kama shi kusan kwana 14 a hannun waɗanda suka kama su ɗin suka yi kidnapping ɗinsu. Ya ci gaba da bayyana wa duniya da kuma hukumomi waɗanda suke da ruwa da tsaki, musamman da ita kanta gwamnatin tarayya, ya kira a gare ta kuma ya ce ya Voice of Africa, America, ma'ana dai ya gaya wa duniya baki ɗaya ga irin fa halin da ake ciki a yanzu haka a cikin ƙasar Najeriya na rashin tsaro, musamman yanayin yadda yankin Gobir ya taɓarɓare. Gobir Sabon Birni yana buƙatar ɗauki, wanda shine nan mutum na farko wanda yake gwagwarmaya tare da ganin cewa ya kawo ƙarshen ta'addanci a cikin Gobir ɗin da kuma duk yankunan da yake a wakilta a dangane da matsayinsa na ɗan majalisa. Amma sai dai babu wani wanda ya duba shi a dangane da wannan kira da yake. Ya ce ba tun yanzu ba, ya daɗe yana kiran gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu akan ta duba da tafa a daina wannan irin kidnapping da ake da sace-sacen mutane haɗe da wasa da rayukan mutane da kuma dukiyoyin al'umma. Amma sai dai ita gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta ƙi. Wanda ya ce ba tun yanzu aka san cewa yana gwagwarmaya kuma yana yaƙi da 'yan ta'adda ba. Ya ce hatta na al'ummar yankin, duk waɗanda suke a cikin yankin sun san aikinsa ne fafutuka da ƙwato haƙƙin al'umma. Amma menene abin da yake faruwa? Ya san da cewa dole duk wanda kake faɗa da shi, shi ma ya yi shirin yin faɗa da kai. Ya ce ba a daɗe ba kwanan bayan nan, bayan kiran da aka yi na tattaunawa da kuma sulhu, kowa ya riga ya ji, amma shi ya ƙi halartar wannan zama na sulhu da tattaunawa, duba da baya goyon bayan ai sulhu ko kuma a tattauna da wani ɗan ta'adda. Wannan ma yana sa musu isa da jin cewa su wasu ne. Duk wayannan abubuwan baya son su, saboda ya fi so ya nuna a duniya cewa baya tare da su, kuma haka zalika har wajen Allah ya fita. Akan hakan yasa 'yan ta'addan suke jin haushinsa. Ko zaman tattaunawar da aka yi sun tura mai da sako cewa lalle babu shakka ya sa a ransa cewa za su kashe shi, wanda kuma ko kaɗan shi baya jin tsoron wannan kisan da aka ce za a yi masa. Haka zalika ya yi addu'a ya ce Ubangiji yana tare da shi, haka zalika babu abin da zai same shi, tunda ya san Allah Subhanahu wata'ala yana tare da shi, kuma ba wai abubuwan aibu yake ba a yanzu haka.
Abinda shi kansa Honorable Aminu Bozan ya bayyana kenan a wannan lokaci. Daga bisani kuma sai wannan sanarwa ta fito wanda aka kama sarkin Gobir ɗin, kuma har ta kai ta kawo suke bayyanawa a gaban ɗansa Kabiru, kamar dai sun aike shi ne ya zama ɗan aike ga al'umma, ya zo ya gaya wa duniya cewa fa lallai babu shakka Aminu Boza shine mutumin da ya bada kuɗi aka yi kidnapping ɗin mahaifinsa, ma'ana dai sarkin Gobir, wanda har ta kai ta kawo ga yanzu haka an riga da an kashe shi. Wannan shine saƙon da suka bayar, wanda kuma ya tabbatar da cewa ya ba da saƙon. Sai dai kuma sarkin Gobir ɗin ya musanta wannan zargin, kuma ya kare kansa, haɗe da nuna wa gwamnatin Bola Ahmad Tinubu tana kan kuskure ba tun yanzu ba. Kuma ya ce ya daɗe yana addu'ar Allah ya kawo wata gwamnatin ko kuma ita wannan gwamnatin ranar da za ta zo ta yi adalci ta ga bayan 'yan ta'adda. A matsayinsa na mai wa'annan aniyoyin a cikin zuciyarsa, ta yaya za a yi tunanin cewa zai iya cutar da wani ɗan adam ko kuma za a iya haɗa hannu da shi a cutar da mutane? Wanda ya ƙara ma da cewa lalle ya san duk inda 'yan ta'addan nan suke, haka zalika ita ma gwamnatin Najeriya ta san inda 'yan ta'addan suke, amma sai dai babu wani wanda yake da ƙwarin gwiwar da zai tunkari 'yan ta'addan, kuma ana da abin da za a yaƙi 'yan ta'addan. Kamar dai yana ƙalubalantar gwamnatin Najeriya ne da kuma wayarwa da talakawa kai akan cewa hakika akwai abubuwa da dama waɗanda suke sakakin gwamnatin Najeriya ne, wanda gwamnatin Najeriya ita ta ƙi ta tsaya ta yi abin da ya dace. Wanda ya ce akwai makaman da za a yaƙi 'yan ta'adda, haka zalika akwai dukkanin wata dama da iko da za a iya yaƙar 'yan ta'addan. Kuma ya ce sojojin Najeriya ba sa'o'in 'yan ta'addan Najeriya ba ne. Ya ce amma sai dai an ƙi kawo ƙarshen 'yan ta'adda, yana ta fama, yana ta gwagwarmaya, suna kawo mai maganganu akan cewa za su kashe shi, za su ga bayansa ba tun yau ba, amma yau an waye gari ranar da za su fara kullawa shugabanni shari. Wannan dai duk kalaman Aminu Bozan ne a lokacin da yake ƙoƙarin kare kansa ga irin zargin da al'umma take mai, wanda yanzu haka duk duniya ta ɗauka akan cewa Honorable Aminu Boza shine mutumin da ya bawa 'yan ta'adda kuɗi maƙudai domin su je su tona a domin su je su kama shi kansa wannan sarki na Gobir, kuma bayan haka su kashe shi. Wanda kowa a yanzu haka akan haka ya ɗaura ɗan ba kuma yake fahimta irin abubuwan duk da suka biyo baya Aminu Boza ne. Haka zalika Aminu Boza ɗan ta'adda ne, kuma ya daɗe yana ta'addanci, kuma da sa hannunsa ake ta'addanci a cikin Gobir da ma kuma jihohin da suka shafi Gobir, waɗanda shi kansa Honorable Aminu Boza ɗin yake wakilta. Lalle babu shakka ya musanta duk waɗannan zarge-zarge da ake yi a gare shi. To amma kuma ana cikin wannan ne sai kuma muka hango wata sanarwa wacce take ba da cewa hakika al'ummar Nijar za su iya yin fishi da irin abin da ya faru da ɗan uwansu, duba da sarkin Gobir ɗin yana da nasaba da masarautar Nijar, wanda kuma dama akwai makarkashiya, akwai surakatai, akwai abubuwa da suke faruwa tsakanin ƙasar Nijar da kuma ita kanta ƙasar Najeriya wanda ake zarge-zarge na juna. Tuhume-tuhume ne da yawa a tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Najeriya, wanda tun lokacin da aka yi juyin mulki na soje, tun lokacin aka fara samun matsala tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Najeriya, wanda har yanzu ba a samu an dawo daidai ba. Yanzu sai aka ƙara kashe sarkin Gobir, wanda kuma har ake tunanin da ka sa hannun 'yan siyasa a cikin wannan lamari. To kaga kenan gwamnatin ƙasar Nijar za ta ci gaba da zargin gwamnatin Najeriya da yi mata makarkashi a haɗe da al'ummar Najeriya kenan. Mu dai fatan mu a nan wajen Ubangiji Allah Subhanahu wata'ala ya tona asirin dukkanin waɗanda suke da wuƙa da nama wajen cutar da al'umma talakawan Najeriya da ma kuma talakawan duniya baki ɗaya, al'ummar musulmi. Masu sauraron mu ne da kullum, duka duka dai wannan shine takaitaccen bayanin da Aminu Bozaye haɗe da tona asirin gwamnati na cewar ba ta so ta ɗau mataki akan ta'addancin da ake aikatawa a Gobir ɗin, wanda kuma ya tabbatar da cewa ba iya Gobir ba, a ƙasa Najeriya baki ɗaya an fi ƙarfin 'yan ta'addan, wanda kuma ya ƙara da cewa hakika gwamnatin tana da rauni, haka zalika shi ba shi da hannu a kashe wannan sarki na Gobir da aka yi. Ya ce ba shi da hannu ko ɗaya, ya dai ɗau ɗamarar yaƙi da 'yan ta'addan, su ma kuma suka ɗau ɗamarar yaƙarsa. Wannan ita ce iya gaskiyar maganar da ya sani. Da masu sauraron mu ne yau da kullum, da wannan muke so mu ce ku ci gaba da biyo mu da comment da liking Jakadiyar Arewa TV, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.